Abin da ya kawo ni wannan gidan rediyo domin in gaya wa abokaina da suke karatun jarida, ina tabbatar muku ɗan jarida a Kano ta Arewa ba shi da muhimmanci, domin ina tabbatar maka yanzu a ce Barau Jibrin ya ɗauko 'yan union ma ya ɗauke su ma'aikata, ya ba su kyautan motoci, ya ɗauko 'yan sanda ya ɗauke su ma'aikata. Barau Jibrin yana ba wasu mahina, yana ba su motoci, amma ɗan jarida wanda yake riga rinzi ya higa wannan ƙauyen ya ɗauko wannan aikin, ya higa wannan lungu ya ɗauko wannan aikin domin ya taimaki al'umma, amma a ce shi an bahi ko sallan kara ba a bahi ba. Amma a wannan yanayi na wannan gwamnati nake tabbatar maka ƴaƴana wallahi ba zan yadda ku yi wannan karatun ba na jarida, domin wannan karatun ma fa Barau Jibrin bai ɗauke shi aiki ba. Domin shi yasa nake gaya maku gara ku je ku yi aikin ɗan sanda, kai amma ba za ku yi aikin ɗan sanda ba ku tafi union, gara ku yi direban motoci, domin Barau Jibrin direban motoci ya fi ɗan jarida muhimmanci a Kano ta Arewa. Barau Jibrin ɗin nan fa ya ɗauki ƴan fina-finai fa har ya ba su tallafi. Yanzu ma fa wannan ƴan jaridun ma ba yawa gare su ba, wani lokacin gama ɗin ma fa ba su wuce su 5 ba, wani lokacin gama ɗin fa ba su wuce su 10 ba, amma a ce keke ma ya gagare su a basu, balantana mahina. Ya kamata Barau Jibrin wannan mutanen fa ka basu mahina, domin fa mu fa wannan fa sun fi yan fina-finan nan muhimmanci a wajen mu. Dole mu gaya maka gaskiya, a juyo kan yan jarida a taimake su, ko kuma mu hana yaran mu su ga aikin jarida, ko kuma mu ba su shawara. Yan jaridan nan da aikin Barau Jibrin ku daina yaɗa shi, ko mutum ya zo rikodin ku ce ba za ku tallata aikin Barau Jibrin ba.